إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata, muna 10 ko 11, muna 11 ga watan Sha'aban, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da yau muna 16 ga watan huɗu shekara ta 2019. A yau za mu yi darasi na 15 a cikin wannan littafi mai suna Al-Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan, littafin da ya tattara mafiya ingancin hadisai wanda aka rawaita daga manzo sallallahu alaihi wasallam, shine hadisin da Bukhari da Muslim suka yi ittifaƙin ruwayarsa. A yau za mu tashi babi na 53 a cikin wannan babi, a cikin wannan littafi, cikin Kitabul Iman, hadisi na 75. Mawallafi yake cewa: babun hal yu'akhazu bi a'malil jahiliya, babin da zai bayani akan cewa shin ana kama mutane da ayyukan da suka aikata a cikin jahiliya? Mutum ne kan ya musulunta ya yi abubuwa na ɓarna da taɓargaza, to sai kuma Allah ya azurta shi da musulunci. To in ya mutu za a kama shi da waɗancan ayyuka da ya cikin jahiliya, ko musuluncin ya sa an yafe masa su, an share su? Kun gane babin. Hadisu Ibn Mas'udin radiyallahu anhu qala: قال رجل يا رسول الله أنؤاخذ بما عملنا في الجاهلية؟ قال: من أحسن في الإسلام لم يؤاخذ بما عمل في الجاهلية، ومن أساء في الإسلام أخذ بالأول والآخر. أخرجه البخاري، كتاب استتابة المرتدين، باب إثم من أشرك بالله. Hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wani mutum ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ya manzan Allah, anu'akhadhu bima amilna fil jahiliya, shin za a kama mu da laifin abin da muka aikata a jahiliya? Ƙala, sai annabi ya ce, man ahsana fil islam, duk wanda ya kyautata a cikin musulunci, lam yu'akhadh bima amila fil jahiliya, to ba za a kama shi da abin da ya aikata lokacin jahiliya ba a gobe kiyama kenan. Wa man asa'a fil islam, duk wanda ya munana a musulunci, ukhidha bil awwal wal akhir, za a kama shi da laifin farko kuma a kama shi da laifin ƙarshe. An fahimci hadisin. Wannan sahabi ya zo ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, wataƙila ya tuna irin abubuwan da suka yi lokacin jahiliya, lokacin kafin zuwan musulunci, kafin ya san ni'ima irin ta musulunci, kamar yadda yanzu ake samu, kaga ya tashi ɗan musulmin ne amma bai san me musulunci ba, yana ta shirka, yana ta bidiyo iri-iri.
Camfe-camfe da tsafe-tsafe da abubuwa na fasikanci, kwatsam sai Allah ya azurta shi da fahimtar sunna. Sai ka ga shi ne sahun gaba, su ne 'yan gaba-gaba wuraren karatu, shi ne abubuwa duk na ɓarna ya tattara ya watsa, ya zama ustazu. Har abokai ma su ne mai izgilanci, ya Ustaz, an gama da shi kenan. Allah ya shiryar da bawansa, maimakon a taya shi da murna sai a riƙa mai izgilanci. To amma imanin shi da fahimta shi ba abin da zai damai, a raɗa mai suna iri-iri, ba ruwan shi. To wani bin sai a riƙa tuna can baya ɓarnar da aka yaya ko za a kama da laifi. To shi wannan ya zo yana tambaya Nabi, sai ya ce man ahsana fil Islami lam yu'akhadh bima amila fil jahiliya. Wanda duk ya shiga musulunci shiga zahiran wa baɗinan, ya shiga gaba ɗaya, udkhulu fi silmi kafatan, ku miƙa wuya zuwa ga musulunci gaba ɗaya, ba ana yi ana daddaƙirewa ba, wani abin a yadda wani abin a ƙi miƙa wuya, a gaba ɗaya ke shiga musulunci. Ya shiga zahiran wa baɗinan, malaman tafsiri suka ce ya shiga har zuciyarsa, da gaske yake, komai yake na musulunci. Shine kenan man ahsana fil islam, da ya shiga musuluncin ya kyautata, ya yi imani na gaskiya, ayyukan musulunci ne kadai gaban shi. To sai annabi ya ce lam yu'akhadh bima amila fil jahiliya, ba za a kama shi da laifin abin da ya lokacin jahiliya ba. Ma'ana al-islamu ya jubbu ma qablahu, musulunci yana yanke abin da duk aka yi kafinsa na taɓargaza. Idan wanda ba musulmi ya zo ya musulunta, shi kenan Allah zai yafe mai waɗancan abubuwan. Amma fa sai ya zama a hasana, da ya shiga ya kyautata, ba shiga ta abin nan ba. Shi yasa annabi ya ce wa man asa a fil islam, wanda ya munana a cikin musuluncin, ya shiga shiga ba ta gaskiya ba. Malamai masu yari suka ce munafikan kenan, ya shiga da munafunci ba da gaskiya ba. Duk abin da yake na jahiliya sa bai bar shi ba, tsafe-tsafe ake da camfe-camfe da sirce-sirce da shirke-shirke, ya ci gaba da kayansa. Musuluncin fatar baki ce da riga kawai, sai a je kila a yi sallah da shi ko yana da kuɗi a tafi umara, amma ba abin da ya fasa na jahiliyar shi. Kaga a sa'a kenan. To annabi ya ce wannan in ya mutu akan haka bai tuba ba, ya yi musulunci kyakkyawa, ukhidha bil awwal wal akhir, za a kama shi da laifin farko jahiliyarsa ta ɓargazar da ya yi, da na ƙarshe abin da ya mutu a kai musulunci na ƙarya, na fatar baki, ba na gaske ba, kawai musuluncin baki ne. Yau haka ake samun wasu, muna musulmi amma aikace practical ina musuluncin yake? Taɓargazar shi yake ta yi kawai. Komai da ka sani aka hana a ban ƙasar nan yana aikata shi. Shine tare da 'yan camfe-camfe, 'yan tsafe-tsafe, 'yan sirce-sirce, shirke-shirke. Imani da Allah kaɗai bai yi ba, sannan fasikancin duk da ake yana yi. To wannan ya mutu bai tuba ba, ukhidha bil awwal wal akhir, gobe kiyama za a kama shi da laifin farko jahiliyar ta bargazar da yayi da shigowa musuluncin da yayi na ƙarya, duk za a kama shi. Kaga babin babba ne, sai mai hattara kenan. Kenan yafiya ana samun ta idan mutum ya kyautata musuluncinsa, to sai a gafarta masa. Wannan hadisi Bukhari shi ya fitar da shi ne cikin kitabu istitabatul wato murtadin, babin da yake littafin da yayi, littafin da ke bayani akan karɓar tuban masu ridda. Mai ridda kenan da zai ridda sannan ya zo ya tuba ya da musulunci da gaske, taubatan nasuhan, shi kenan za a karɓa. Shi musulunci wato addini ne na rahama, na addinin tausayi. Sai ya ƙulla babi shi Bukhari ya ce babu ithmi man asharaka billah, babin zunubin wanda ya shirka da Allah. Komai da awan musulunci na baki da sallar shi da umrar shi da hajjinsa, duk shekara da su za a yi haji, amma waje ɗaya na shirka, to wannan hajjin ba za ta amfanai ba, umrar shi ba za ta amfanai ba, sadakar shi da waye duka, domin yana shirka da Allah, shine asa'a. Shi yasa mu yi hattara ƴan uwa, shirka ba wasa bace. Komai bawa zai yi ko ya mutu yana Allah ya so ya gafarta mai banda shirka. Allah ya tsare mu. Sai babin mu na 54, babu kaunin Islami yahdimu ma qablahu wa kaza alhijratu wal Hajj. Babin da zai bayani akan kasancewar musulunci yana rushe duk abin da aka aikata kafinsa, haka nan ita ma hijira, haka nan kuma hajji.
Sai dai a nan shi sai kawo ayoyi, bai kawo hadisan da suke bayani ba, duk suna can cikin shi Muslim, saboda yana kawo hadisin da aka yi ittifaki tsakanin Bukhari da Muslim ne. Kun fahimta da kyau? In Muslim ne kawai ya kawo babu Bukhari, to dole ya bashi, tunda ya ƙaƙaba ma kanshi ka'ida sai hadisin da aka yake muttafaqun alaihi ko. To a ƙarƙashin babin ayoyi samu shine, amma akwai hadisi Abdullahi dan Abbas gashi nan, ya ce hadisi na 76, hadisi Ibn Abbasin radiyallahu anhu, anna nasa min ahli shirki kanu qad qatalu wa aktharu wa zanu wa aktharu, fa ataw Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fa qalu inna alladhi taqulu wa tad'u ilayhi lahasanun, law tukhbiruna anna lima amilna kaffara. فنزل: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ونزلت, wannan tana cikin Alfurqan ko? Wa nazala qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, cikin Suratu Zumar kenan. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab tafsiri Suratu Zumari. Hadisin Abdullahi dan Abbas shine ababin annanasa min ahli shirki, wasu mutane masu shirka, shine ahli shirki kenan. Kanu qad qatalu, sun kasance da sun yi kisan kai, domin ana lokacin jahiliya ne, sun kashe-kashe, sun kashe rawuka, wa aktharu, sun yawaita wannan kashe-kashen, ina sun kashe rai kila ma ba su iya kirgawa. Sannan wazanau, sun yi zinace-zinace daban-daban, ita ma wa aktharu, sun yawaita zinace-zinacen. Fa'atau Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo ma manzo sallallahu alaihi wasallam, faƙalu, suka ce innal ladhi taqulu wa tad'u ilaihi alhasan, kai abin nan fa da kake kira zuwa gare shi yana da kyau, abin nan da kake faɗi shine musulunci, kuma kake kira zuwa gare shi, kai yana da kyau ko? Kaga su ka san su suna jin larabci. Kai yanzu an zo an ta ce a faɗi la ilaha illallah, baka san ma'anarta ba, amma su sun sani la ilaha illallah, qulu la ilaha illallah tuflihun, ku ce ba abin bauta da cancanta sai Allah, za ku shiga aljanna, shine tuflihun. Sun sani, suna fahimtar ma'anar, kuna ganewa? Suka ce abin da kake faɗin nan, kake kira zuwa gare shi na da kyau. Law tukhbiruna anna lima amilna kafara, da za ka ba mu labari abin da muka aikata na baya, in mun karɓe shi zai zama mana kafara, ma'ana zai sa a kankare mana wancan abin da muka yi. Kuna ganewa? Fa nazala, sai Allah ya saukar da wannan ayar: wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara, waɗannan da ba sa kiran wani tare da Allah, wani Allah tare da Allah, shine la yad'una ma Allahi ilahan akhara, ba sa kiran wani Allah tare da Allah, ba sa shirka kenan. Sannan wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, ba sa kashe rai wacce Allah ya haramta a kashe ta sai da haƙƙi. Wala yaznun, kuma ba sa zina. Kaga ba abubuwa uku suka faɗi ba? Ga shirka suna yi, ga kisan kai, ga zinace zinace. To duk sai aka faɗe su a wannan aya cikin Suratun Furqan, inda aka jero sifatu ibadur Rahman, siffofin bayan Allah mai rahama. Wannan siffofin nasu daga ciki su ne wanda ba sa kiran Allah tare da kowa, Allah kaɗai suke kira. Kuna ganewa? Dan mai hattara, yau akwai masu kiran Allah kuma suna kiran shehi, suna kiran Allah suna kiran aljani, suna kiran Allah suna kiran na cikin kabari. To su la yad'una ma Allah ilahan akhara. Sannan wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, ba sa kashe rai wacce aka haramta kashe ta, illa bil haqqi, sai da haƙƙi. In wani ya kashe wani za a kashe shi, kaga wannan da haƙƙi kenan ko? Wala yazununa, ba sa zinace zinace, ba sa zina. To sai a ƙarashen ayar shine wa man yaf'al zalika yalqa athama, duk wanda ya aikata waɗannan abubuwa ya mutu yana yin su, tunda da shirka ciki, za a jefa shi cikin sakamakon abin da ya na zunubi, za a jefa shi cikin wato abin da zai ɗanɗana na zunubin.
Shine azaba kenan. Kun gane da kyau. A sannan da aya ta cikin Suratu Zumari, ita kuma Allah ya ce ƙul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim. Ka ce, wa zai ce? Manzo ake ba umarni. Ka gaya ma bayina, ƙul, ka ce, ya ibadiya, ya ku bayina, ka gaya masu, allazina asrafu ala anfusihim, wanda suka cutar da kansu da kansu, shine asrafu ala anfusihim, suka yi ma kansu barna da kansu. Domin zina in ka je kaiwa ka cuta? Kanka, zunubi na kanka. Ka kashe wani, wa kai mawa? Duk wani zunubi da mutum yayi, to sakamakon laifin zunubi na dawa kan shi. Shine ka gaya ma bayina allazina asrafu ala anfusihim, wanda suka cutar da kansu da kansu, la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Kaga wancan ba sun zo ba suna nema annabi ya ba su labari, wai abin nan da kake faɗi, da za a kankare mana zunubanmu yaya? Ma'ana za mu shiga. To ka gaya musu, ya za ku ɗebe tsammani? Wancan duk taɓargaza da kuka yi lokacin jahiliya, ku zo ku ce la ilaha illallah, shikenan. Kamar kai ne yanzu kana matashi kana taɓarna, sai wa'azi ya zo maka, to ka ce Allah na tuba, shikenan, Allah zai karɓi tubanka, taubatan nasuha. Kun fahimta da kyau? Ka yanke abin da kake, ka tuba ka bari, shikenan. Kar ka ɗebe tsammani daga rahamar Allah. La taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Saboda me? Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah shine yake gafarta zunubai gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, lallai Allah shine mai yawan gafara ko mai yawan jin kai. Kun fahimta? Kaga wannan ayoyi suna ba da amsa tambaya su kenan. An saukan ma annabi su a nuna ya ba ya gaya masu duk laifin mai laifi, duk girmansa, babu irin shirka, kisan kai ne, wane ne, duk abin da ba waye, to kai ya ce wannan laifin ya sa an sa katanga tsakanin shi da rahmar Allah. A'a, ya tuba. In dai ya tuba taubatan nasuha, tuba na gaske, Allah zai gafarta mai zunubinsa, domin Allah shi ke cewa qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Wani malami yayi wata lakca da ayan nan ita kadai, in ka je da fito da bayanai na irin yadda rahamar Allah take da gafaran shi da jin kai, duk laifin da kai ma Allah komai girmansa, in ka tuba shi kenan, rahamar shi ta fi azabar shi. Ko rahamar shi ta yalwaci komai, komai da komai. Shi yasa har ma kafiri yana ƙarƙashin rahamar Allah, ya saba ma Allah a ruwa ya haɗa da shi, a sami abinci har da shi, arziki da shi, duk wannan yana ƙarƙashin rahamaniya ta Ubangiji. La taqnatu min rahmatillah. Kenan an ba su amsar laifin da duk suke yi ɗin nan da zinaci zinaci, in sun tuba sun bari, Allah zai gafarta masu. Shi yasa kafirai na yanzu da za su fahimta, da sai su bar duk ɓannacen da suke yi, har ma a riƙa haɗa mu da su su ta gaba da mu da neman waye. Ƙofa a buɗe take ta tuba, su bar abin da suke na shirme da sunan wani Yesu Almasihu, su wai suna kiristanci, suna mai abin da Annabi Isa bai san shi ba ko kaɗan. Shirme kawai, baragada. Kai ba za ka taɓa cewa Annabi Isa ya koyar da kiɗa ba, sadda ya zo kiɗa ya koyar, rawa ya koyar, tsalle-tsalle ya koyar. Ko kana zaton wannan bai da alaƙa da abin da ya zo da shi? To da za su tuba su watsar, zo su riƙe musulunci, Allah mai gafara ne kuma zai karɓi tubansu. To wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari fi kitab at-tafsir. Bukhari ya fitar da cikin kitab tafsir, Suratu Zumari, ƙarƙashin wato tafsirin Suratu Zumari kenan. Sai babin mu na 55, babu hukumi amalil kafiri iza aslama ba'dahu. Babin da zai bayani akan hukuncin aikin kafiri iza aslama, idan ya musulunta, ba'dahu, bayan shi wancan aikin. Wato nan abin da ake nufi nan kuma kafiri ne kafin ya zama musulmi ya yi ayyuka kyawawa da can, ta yau kuma sai musulunta. A zaman ji shi ɗazu bayananmu na baya ko wanda yake ya musulunta ya kyautata musuluncinsa, to abin da ya na taɓar gaza ta ba duk an yafe mai. To shi kuma wannan kyawun ayyuka lokacin jahiliya yana jahilinsa, ya ciyar, ya sadaka, abubuwa duk na lada da shi ake, amma kafiri ne. To.
Yau kuma sai ya musulunta. To wancan aikin da yakan ya musulunta kyawawa, to ya matsayinsu yake? Su ma za a ba shi ladansu ne tunda yanzu ya sami mabuɗin lada? Mun san mabuɗin lada shine mai musulunci, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, yana mabuɗin lada. In ba musulunci ba ka cewa na yi kaza za a rubuta lada a bani gobe kiyama, ko menene, babu lada. Wannan shine asali na usulun shari'a, abinda muka sani kenan. To sai aka zo aka samu shi kuma wannan bawan Allah tun kafin musulunci mutumin kirki ne, musulunci ne dai bai ba ana samun irinsu ba. Kwanaki wani da muka je Oyo, ana ci mai Onoja, dan nan ne a Kwanga, aiki ya kai shi can. Duk yawanci Hausawa mu da ke wurin shine abokin firarsu, wurinsu yake fira. Yadda musulunci ne kaɗai dai bai yi. Yaranmu da suke shiga cikin matsala shi ke jawo su, ya taimaka musu, ya waye komai. To harka ta aiki irin su journal su me ya haɗa su da wasu malamai, sai ya ce lallai shi ne shi ya yi mana gani, ya kai mu hotel, ya ce sai mun kai ziyara gidan shi. Muka je, ya sa matar shi ta yi abinci, ta yi waye, dama ya iya Hausa, hidima iri-iri da kasan musulmi, sallama ko kai ka ce sunan shi Muhammadu, komai ya iya. Har ma arnan gaba suke da shi, don me yasa shi yake mu'amala da Hausawa, don me yasa koman shi shi ya ware su, kuma suna gaba da shi akan haka, amma bai musulunta ba. To wannan muka tallata mashi musulunci, na aika mashi da Ƙur'ani yanzu mai abin nan ɗin turanci. Ana nan dai ana gaisa, muna ta addu'a Allah ya azurta shi da musulunci. To muhallin shahid, yana ta ayyukan alkhairi da azumi, wai yaranmu da azumi da suke can, har irin abin buɗe baki ke kama su. Haka abubuwa shi ne abin zai baka mamaki. To abin da nake so in gaya muku, to irin wannan abin da ya ɗan yanzu yaya? Yau sai Allah ya zurta shi da musulunci, yana da ladan wancan. Kun fahimci babin? Hadisu Hakim bin Hizam radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulallah ara'aita ashiya'a kuntu atahannathu biha fil jahiliya min sadaqatin aw ataqatin wa min silati rahimin fahal fiha min ajr? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam aslamta ala ma salafa min khairin. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab az-zakati babu man tasaddaqa fi shirki summa aslama. To hadisin Hakim bin Hizam. Hakim bin Hizam shine malaman tarihi suke cewa ya yi shekara 60 a jahiliya, kuma ya 60 cikin musulunci. Shekarar da aka yi fatuhu Makka, a shekarar ne ya karɓi musulunci. Shekara 60 lokacin shekarun shi. Sannan ya zo ya 60 a cikin musulunci, shekara nawa kenan? 120. Yi ne wannan Hakim bin Hizam. Mutumin ne mutumin kirki. An ce shi a Ka'aba aka haife shi wancan lokacin jahiliyar. Kaga saboda tsananin mai kenan iyayen shi, tsananin ibada da kusanta Ka'aba da gumaka da sauransu, a Ka'aba aka haife shi. To shi wannan bawan Allah, babban sahabi Hakim bin Hizam, shine kale ya ce qultu, na ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, a ra'aita, me kake gani ya manzo? Ashiya a kuntu atahannasu biya fil jahiliya, abubuwa ne ni nakan yi su a matsayin bauta tun lokacin jahiliya. Min sadakatin, sadakoki nakan yi sadaka, au ataqatin, nakan ma yanta bayi ko wa min silati rahimin, nakan sadar da zumunci, fa hal fiha min ajar? To yanzu gani dai ina cikin musulunci yanzu, to waɗancan da ne tun kan musulunci ina lada, ina da lada? Faƙalar nabi sallallahu, sai annabi ya ce aslamta alama salafa min khairi, ai ka musulunta akan abin da ya riga ya riga akan abin da ya riga ya na alkhairi. Ka musulunta akan abin da ya riga ya wanda kake na alkhairi, ka zo ka tarar da shi don musulunci kuma ya ce a yi. Kaga me zai kenan? Ɗorawa kawai zai, dama shi ya saba. To malamai masu sharhin hadisi nan suka yi ta fassara iri-iri. Fassarar farko dai da suka yi cewa zahirin hadisi khilafu ma taqtadihi al-usul ne, zahirinsa ya saba ma abin da usul na shari'a mu take, li'anna al-kafira la yasihu minhu at-taqarrub Fala yusabu ala ta'atihi. Domin kafiri ba wani abu da zai yi a jahiliya shi ko a kafircin shi a ce wannan abin ya sihu taqarrubu bihi. Kamar yanzu wancan Onoja ɗin, tunda yana na hayo dai ban ji ya wajen ko shekaran jiya kira na waya mun gaisa, amma yau bai musulunta ba. To ba wani abu da zai shi yanzu ya kusanta zuwa ga Allah tunda ba musulunci. Sai da musulunci sannan ne zaka ce na yi kaza kuma Allah ba ni lada. Amma babu babu. In ya mutu yanzu Onoja, Allah ya kiyaye, bai musulunta ba, wa qadimna ila ma amilu min amalin wa ja'alnahu haba'an mansura. Gobe kiyama duk abin da suke wanda kuke ga kamar mai kyau, yadda ka san a ɗaga toka cikin iska, iska ta taso ta barbaɗe da ita, haka za a barbaɗe ta aikinsu, ba su da lada ko kaɗan. To muna ta ku taya mu addu'a Allah ya azurta shi da musulunci, tunda mun mai wa'azi mun nuna mashi kuma bai musu ba. Sai dai yanzu haka an ce shi ne mai mataki na biyu a wata coci a can ɗin. To kaga sai dai a ta addu'a kenan ko? To shi ne malamai suka ce kaga wannan kenan. Sannan kuma shi wanda ba musulmi ba, fala yusabu ala da'ati, ba a bashi ladan da'asa, babu lada. Saboda haka amma annabi sai ya ce mai kalma mai daɗi, ai kai ka musulunta akan abin da ka rigaya akan shi dama. Ma'ana abin da ka saba ne yanzu Hakim kawai yanzu kai ka ɗora ka ci gaba kai ta yi, yanzu ne za ka yi aikin lada. Wasu malaman suka ce kai, irin waɗannan za a ba su lada. Suka yi ta kawo irin nasu dalilan da sauransu. Almuhim dai kaga wanda yake mutumin kirki ya saba da aikin alheri, to da kuma ya musulunta za ka ga wani ayyuka alherin sun zama masa jiki, bai ba su masa wahala, ya saba da su, sai dai ya ɗora. Kuma za ka ga wato abubuwan shi suna kyau fiye da wanda shi yanzu zai koyi su. Yana sadaka, aka ce yana yanta shi, ya akwai sadda ya yanta bayi 100, shi wannan Hakim bin Hizam ɗin, bayi 100 ya yanta su. A wani wurin aka ce wa hamala ala mi'ati ba'iri, raƙumi 100 da kayansu ya ba da su duka abin nan, kamar yadda Usman bin Affan yake kina. To wannan yana nuna maka cewa ‘yan uwa, musulunci fa shine babban abu. In Allah ya azurta ka da shi to ka gode ma Allah, shine mai fita na dukkan lada, kuma shi ke nuna, shi yasa aka kawo maganar ƙarƙashin Kitabul Iman. Imani ba abin da ya fi shi ni'ima ‘yan uwa. Duk abin da za ka yi na himilin aikin lada in ba musulmi ba ne shirme ne. Shi yasa kai da Allah ya ka musulmi sai ka gode ma Allah kuma ka riƙe musuluncin, kai ta maintaining ɗinsa har zuwa ajali. Allah ya sa mu dace. Sai hadisin babin mana 56, babu sidiƙil imani wa ikhlasihi, babin da zai bayani akan gaskiyar imani da kuma tsarkakar shi imani ɗin. Imani ya zama tsarkakakke, tatacce na gaskiya, to me alamar shi? Shine za mu ji yanzu gashi nan. Hadisi Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an qala lamma nazalat allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin shaqqa dhalika ala almuslimina faqalu ya Rasulallah ayyuna la yazlimu nafsa qala laysa dhalika innama huwa shirk alam tasma'u ma qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Akhrajahu al-Bukhari kitab al-anbiya babu qawli Allah ta'ala wa laqad atina Luqmana al-hikma. Na'am, hadisi Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, qala ya ce lamma nazalat, lokacin da wannan aya ta sauka, allazina amanu, waɗannan da suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, shakka zalika alal muslimin. Wannan aya sai ta zama ta yi tsauri, ta yi zafi sosai akan musulmi. Musulmi suwa kenan? Sahabbai. Sannan su ne ko dan kakka ji kalmar ka ji musulmi da sahabbai, ai sahabbai kenan. Domin an saukar da ayar a gaban su ake saukar da aya? Gaban sahabbai, annabi na nan. To lokacin da aka saukar ma da annabi ayar, sai ayar ta ɗaure masu kai. Wanda ayan nan tana cikin dalilai da muke kafa hujja da ita. Duk iya larabcinka sai ka je gaban malamai ka yi karatu, inda na addini ne. In ko kawai na ka iya harshe ne, ka iya jujjuya shi, to sai ka je ka yi da ka. Amma addini, karatun addini sai gaban malamai.
Musu kai da iya larabcinsu da komai, ba su fahimci fiƙin ayar ba sai da suka je gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, sai da ya musu fassara ayar. Shakka zalika alal muslimina. Faƙalu, suka ce, ya Rasulallah, ya manzo Allah, ayyuna la yazlimu nafsa, waye waye a cikin mu yanzu bai zalunta kanshi? Ga aya Allah ya saukar cewa mai waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba. To yanzu mu ne nan gabanka, mu ne musulmi, waye ne a cikinmu yanzu baya zalunci, bai zalunta kansa? Ka ji magana fa malam, masu imani kenan, yadda suke da kansu suke ganin kai yanzu ba su zalunta kansu. Ƙala, sai annabi ya ce, laisa zalika, ba wannan zalunci na wanda kuke zato ba shi ake nufi a nan ba, ba shi ake nufi ba. Shi yasa shi he gaban malami za a gane karatu ko? Innama huwa shirku. Zaluncin da ake nufi a wannan aya ai shirka ake nufi, ba zalunci na matarka rikici ya haɗa ku, ko ɗanka ko makwabcinka ko waye, wannan tsakanin bayi da bayi ne. Kisasi abin nan za a yi gobe, hisabi za a yi. Zaluncin da ake nufi a nan, wanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da mai ba, da shirka ba, ba su cakuɗa imaninsu da zunubi irin na ka cuci wani ko ya cuce ka ko waye ba. A'a, wannan haƙƙi ne tsakanin bawa da Allah. Suka yi imani tantagare imani, sannan ba su zo kuma suka riƙa shirka ba. Su ne me? Su ake nufi ayan nan. Eh, innama huwa shirku. Sai ya ce, alam tasma'u ma qala Luqman libnihi? Shin ku sahabbai ba ku ji abin da Luqman ya gaya ma ɗansa ba ne, wa huwa ya izhu, lokacin da yake masa wa'azi? Ba ku ji ba ne? Kaga tafsirul Qur'ani bil Qur'an kenan. Annabi yana fassara Qur'ani da Qur'ani. Wannan aya da muka karanta tana cikin Suratul An'am. Waccan aya tana cikin Suratul Luqman, wacce za ta fassara ta a gane ta. Annabi ya ce, ai gashi nan Allah cewa yi a ƙissar Luqman, ya bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana. Luqman ne ke gaya ma ɗansa wannan. Ya bunayya, ya ɗan ɗana, la tushrik billah, kar kai shirka da Allah, inna shirka la zulmun azim, lallai shirka zalunci ne babba. Kun fahimta? Kaga a nan Luqman yayi mai da wasiyoyi da nasiyoyi masu yawa, amma da shirka ya fara. La tushrik billah, inna shirka la zulmun azim. To sai aka fassara az-zulmu a can da aka ce wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ma'anar shi wa lam yalbisu imanahum bi shirkin. Domin a nan ya ce, ya bunayya la tushrik billah, inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka zalunci ne babba. Ma'ana yan haɗa zalunci zalunci iri iri, to wane ne babba? Zaluncin da ya fi kowane a ban ƙasa ba irinsa shine haɗa Allah da wani wajen bauta, shirka da Allah. Duk abin da ake yi yana ƙasa da wannan. Yanzu kashe-kashen nan da ake da waye ne da kidnapping da waye, duka yana ƙarƙashin me? Wajen zunubi yana ƙarƙashin shirka da Allah. Shi yasa ake ta faman wahala. Shi haƙƙin Allah bai da kotuna da suke kare shi a Najeriya a yau. A ce akwai kotu, wannan zai kai an mai kaza, an mai kaza, za a shari'a, amma babu kotun da ake mai shirka za a kai shi a hukunta shi ya daina shirka ko a kashe shi. Ko akwai ta? Yasa kullum muna cikin bala'i. Allah haƙƙinsa bai da kariya, ba masu kare shi, sai mutane kuma wasu suke nema su sami wani kariya wajen haƙƙoƙinsu. Ina za su samu? Kun ba haƙƙin Allah bai da kariya, ba mai kare shi, ba kotun da ake kai a shari'ar shi. Yaushe ku kuma za ku sami kotuna su yi muku adalci? Ina ma suke? Yasa kullum sai ta kashe kashe, saboda babban zunubi a ban ƙasa ana aikata shi ba a damu ba. Kuma duk inda aka ce da wancan, to in dai da shirka komai ma za a yi. Allah ya tsare. Wannan hadisi babban dalili ne akan sai Imam sai aka yi matashi aka ce babu sidiqil imani wa ikhlasihi. Ina muka gano wannan da a bayanin da muka yi nan? Eh, babin da zai bayani akan gaskiyar imani da kuma tsarkin imanin. Tambayar da sahabbai suka yi, me yasa kenan muka gane su sahabbai? Ka duba, Sun rikice, so suke su shiga aljanna. Sai aka yi ba wanda zai shiga aljanna sai wanda baya zalunci. So kuma suka ga zalunci dai na tsakanin bawa, ai ana ba har mun ji da rikicin wurin ban ruwa ba, da wani ba an sare da wani muhajiri ko yadda aka je gaban manzo, ba ana dan samun rikici tsakanin sahabbai ba. To sai suka ga irin wannan yanzu har shi ma zai hana mu shiga aljanna, suna cikin damuwa. To yanzu ya za su yi? In shi din ne yanzu ba kuma su je su sake shiri kenan ko? Amma sai suka zo wurin manzo, menene? Kaga wannan yana nuna maka gaskiyar imanin sahabbai, yake nuna maka ikhlasin imanin su. An saukar da aya, ba fa ayyuka suke na sabo irin namu na yau ba, hatta a tsakanin su. Kamar yadda na gaya mana, alkali zai shekara ba a zo shari'a wurin shi ba. Kaga ba sa zalunta junansu. Amma duk da haka firgici sun hankali ya tashi, ya za mu yi yanzu? Aljanna ba za mu same, domin an ce allazina amanu wa lam yalbisu imanuhum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Shine aya. Waɗannan da suka yi imani da Allah, imani na gaskiya, ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba, sai Allah ya ce ulaika lahumul amnu. Wannan suna cikin aminci. Aminci shine gobe kiyama ka shiga aljanna. Ulaika humul muhtadun, wannan su ne shiryayyu. To sai su hankalin su kai wannan yana maka gaskiya imanin sahabbai. Amma sai a sami wata ƙungiya ba wacce take tuhuma, ba wanda suke caccaka da bin diddigi har wai a tuhumi imanin, sai suwa? Sai sahabbai wanda ke rayuwa a wannan karnin, a wannan zamanin da yake cike da fitintunu. Sannan kuma wa'azinka a kan su Aisha uwar muminai, irin su Abubakar, irin su Umar. Wani irin wa'azi ne wannan? Irin ƙungiyar ce wannan? Kai ga mutane nan gaba gare ka suna ta taɓar gaza, ba kai musu, sai ka tafi sabon manzo wanda suke da gaskiyar imani, imani na gaskiya. Allah ya sa mun gane. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, kitabul anbiya. Sannan babu qaulin lahi ta'ala wa laqad atayna luqmana al-hikmata. Anan ya yi mashi babi. Na'am. Sai babi na 58, babu tajawuzillahi an hadisin nafsi wal khawatir bil qalbi idza lam tastaqim. Babin da zai bayani akan kau da kai ga zancen zuci da abin da zuciya take ɗarsawa, idza lam tastaqir, idan bata tabbata akan abin da ta riƙa ɗarsawa ɗin ba. An gane fassarar? Babin da zai bayani akan tajawuzullahi an hadisin nafsi, Allah yana kau da kai, bai kama mutane daga zancen zuci da suke. A san zancen zuci ko? Ka zauna kana ta wani sarƙafe-sarƙafe cikin zuciyarka, kaza da kaza, abubuwa na baka furta da baki ba, baka aikata ba, amma zuciyarka tana ta kulle-kulle na tsiya. To da ana kama mutane da wannan kulle-kullen tsiyan, ai da an bari. To Allah yana kau da kai. Sannan da abubuwa khawaɗir, wani bin shaidan ma ya ƙuƙulla maka abubuwa. To dukkan su dai in ba tabbata ya kawai shaidan ne ya gama maka abin da ya gama, baka farta ba, baka aikata ba, to Allah ya kau da kai. Hadisi na 79, hadisi Abi Hurairah radiyallahu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah tajawaza an ummati ma haddathat bihi anfusaha ma lam ta'mal aw tatakallam. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab at-talaqi, babu talaqi fil ighlaq. Hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah tajawaza an ummati, lalle Allah yakan ƙyale bayina ko yakan kau da kai ga barin al'ummata ma haddasat bihi anfusaha, abin da ranta ta ƙuƙƙulla mata ko ta ba ta zancensa a cikin zuciyarta. Shine hadisin nafs. Bahaushe yana cewa zancen zuci ko? Wato Annabi ya ce lalle Allah yana kau da kai ga al'ummata, ba zai kama ta da laifin ma haddasa bihi anfusaha, abin da su mutanen nawa al'ummata su zukatansu suka haddasa masu a cikin ransu, wato suka ba su labari amma a cikin zuciya. Zuciyarka ai tana baka labari ko? Za ta maka ƙulle-ƙulle abubuwa. To waɗannan in masu kyau ne falila alham. To marasa kyan dama ba a so kai ma, shi yasa ba a so ka zauna ba ka da abin yi ko? Ba kawai ka zauna kai ga ka shiru dunkum. To.
To fa dole hadisin nafs zai zo. Amma kana tasbihi, tahmidi, karatun Qur'ani, ka tafi wurin aikin ka, faɗi tashinka, waye ne, ka zo wurin karatu, an yi sallah da kai, ka tafi iyalinka, kila za ka koya mata karatun da muka yi, an gama sai bacci, ina hadisin nafs? Amma ka sami lokaci kai kaɗai dunkun ka riƙe, kana ta tunani ƙulle-ƙulle, ko? Sai hadisin nafs. Yanzu shaiɗan zai zo ya fara maka zayyane zayyane. In ba kai sa'a ba, hadisin nafs daga nan kuma ya zama hadisul ƙauli, ya ka fara furtawa. To shi ko da ka furta, mala'ika Nana. Ko kuma hadisul amali kuma sai gaɓɓai su ce za su aikata. Ko? Musamman yanzu abubuwa na shaiɗan ga su nan. Ka tafi duk gashi nan mata tsirara kana ganin su. Ka zauna zuciyarka hadisin nafs, kana ta zayyane zayyane. To duk zayyane zayyanen ka in baka furta ba, baka aikata ba, Allah zai kau da kai. Amma da ka furta, kai yarinyar nan fa gaskiya da ta haɗu. To wannan kalmar taka ƙauli ne. Shaiɗabin nan kai mala'iku na nan za su rubuta me kake nufi da yadda ta haɗu. Za su rubuta. To haka kuma ka tashi ka tafi, ka yi magana kuma ka taka ƙafa ka tafi. To duk ƙauli ya zo, sannan amal ya zo. To amma waɗannan duk in babu su ne kawai hadisin nafsu ne, shi ne annabi ya ce an yi ma al'umma ta afuwa. Malam ta'amal au ta takallam, muddin ba ta aikata ba ko muddin ba ta magana ba. Ka san dama su mala'iku sai ka furta. Duk wani ƙauli na zuciya da za ka yi ta yi ba ruwansu da shi. Amma kana furtawa shine ma yalfizu min ƙaulin illa ladaihi raqibun atid. Shine haka kuma da ka aikata da hannu da ido da gaba da waye da to su ma kuma za su rubuta. Dama shi yasa annabi ya ce abin da ke jefa mutum cikin wuta ta gaba gaba harshe, abin da za ka furta kenan. Yau ka ga harkar su social media ɗin nan, a wannan sai kai hattara, sai kai hattara ɗan uwa. Abubuwa da dama wanda da babu su yanzu sun zo, ga su nan baka yi hattara ba, hadisin nafs sai zama hadisul qauli ko hadisul amal. Allah ya sa mu gane, saboda muna cikin abubuwa na haɗari masu gaske a yau. Wannan ka sake yanzu shaidan zai jefa ka wuta. Yanzu za ka gama lalacewa. Ana nan ana ganin ka, amma kana can kana abubuwa wanda suke suna zagwanye maka ladanka baka sani ba. Da imanin ka ya sa magabata ba sa yarda su zauna haka ba su da abin yi. Yanzu haka wayan nan ka ce riƙe ta za ka yi, ba karatu za ka yi ciki ba, ba wasu abubuwa na ilimi za ka yi nazari ba, a'a kai leƙacen fitacen ne. To shi ma yanzu za ka shiga wani layin da ita ta kai ka inda bai dace ba. Ita ma hadisin nafsi ne. Ka gani sai kuma ka fara neman me za ka aikata, kai ma yanzu za ka yi posting, kai ma yanzu za ka yi kaza, za ka yi chatting, za ka mai da raddi. Duk wannan ƙauli ne, aiki ne. Allah ya sa mu gane. Kuma Allah mun gode maka da ba wannan al'umma ta manzo da aka yi mata afuwa akan wannan. Ai kun ga da an bani ko? Akhrajahu al-Bukhari. Bukhari ya fitar da shi cikin kitabu talaq. Kitabu talaq shi can ya kai shi. Ka san Bukhari akwai iya babi. Babu talaqi fil iglaqi, inda ya babi ya kira shi babin saki a cikin karhanci. A karhanta maka, kai baka furta ba ka ce ka saki matarka. Tunda ana amfani da ƙauli ne, a aikace baka rubuta takarda ba, aka ce sakata, ko? Aka tilasta maka, to wannan sakin ya saku? Shi ne malamai suka ta tattauna, Imam Bukhari ya babi. Suka ce shi ɗalaƙul mukrah ba saki ba ne. A tilasta maka saki matarka ba ta saku ba. Saboda saki sai an sami niyya kuma a sami furuci ko aiki. Na sake ta, ko kuma ga takarda a rubuce ka miƙa mata. To sai wani ya zo ya tilasta maka saki matarka, ta saku? Shine shi Bukhari sai kai wannan hadisin can, saboda ga abin da aka ce, inna Allaha tajawaza an ummati ma haddasat bihi anfusaha ma lam ta'mal aw tatakallam. Shi na ga tunda bai furta ba da bakin shi, sannan kuma bai magana ba, ai wannan matar tashi aure na nan daram. Wasu ko suna ganin tunda ai kana da hankalinka, har kai da aka tilasta ma kai ka ce ka sake ta, shikenan ta saku tunda da hankalinka. Kun gane? To sai babin mu na gaba shine babi na 59. Babu idza hamma al-abdu bi hasanatin kutibat wa idza hamma bi sayyi'atin lam tuktab. Babin da zai bayani akan shi bawa idan ya himmantu da aikata kyakkyawan aiki, to za a rubuta mai ladan kyakkyawan.
Idan kuma ya himmantu da mummunan aiki, himmantuwa, kun san himmantuwa ba aikata ba ne. A hamma bi hasanatin, a hamma bi sayyi'atin, ya himmantu zai aikata kyakkyawa, sai a rubuta mai ladan kyakkyawa. Ya himmantu zai mummuna, bai aikata ta ba ko? To lam tuktab, ba za a rubuta mai komai ba. Ba za a ce tun da ya yi niyyar zai aikata mummunan ba za a rubuta mai zunubi na niyyar shi, a'a. Tun daga nan ka san rahama ta Ubangiji ko? Hadisi na 80, hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza ahsana ahadukum Islama wa kullun ko wa kullu hasanatin ya'maluha tuktabu lahu bi ashri amsalha ila 700 dhifin wa kullu sayyi'atin ya'maluha tuktabu lahu bimithliha. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-iman, babu husni islamil mar. Hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa da ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ahsana ahadukum islamahu, idan ɗayan ku ya kyautata musuluncinsa, shine dai irin ɗazu ɗin nan ko, ya shiga shiga na gaskiya zahirin wa baɗinan, fa kullu hasanatin ya'maluha, dukkan wata kyakkyawa da ya aikata, tuktabu lahu bi ashri amsalha, za a rubuta mai wato hasana 10 a kwatan, wato a matsayinta kenan. Bi ashri amsalha, hasana ɗaya za a ba shi lada 10, ko ka ce hasana 10, ila 700 dhifin, zuwa ninki nawa? Zuwa ninki 700. 700 muka ce, 700 dhifin, zuwa ninki 700. Na jin ba ku gane ba. Idan kai wani abu na lada wanda kai za a baka mai misalin 10,000, shine hasana kinan ko? Hasana Allah kaɗai san girmanta, amma da yake mu sai an fassara mana da kuɗi muke ganewa. To mu ɗauka hasana ɗin ₦1,000 ce hasana. To ka yi kyakkyawa hasana ɗaya, to mafi ƙarancin abin da za a baka 10,000. Amma za a kalli niyyarka da kyan aikinka kuma a ninninka ta kai har ₦700,000. Hasana ɗaya tak za ta kai naira 700,000. Dubu ɗayanka da ka bayar mafi ƙaranci ta koma 10,000. Ba za ka ba da 1,000 a baka 1,000 ba ko 2,000, a'a, mafi ƙaranci 10,000. Sannan za ta iya ninninkuwa gwargwadon niyyarka da kyan aikin ta kai har dubu ɗari nawa bakwai. Da riba ko babu? Kamfanin inda zuba jari ne, ina jin anya wanda ba zai zuba ba, ₦1,000 za ka sami 700,000. To hasana fa Allah kaɗai san mece ce hasana. Kun gane? To sai kuma aka ce har wa yau wa kullu sayyi'atin ya'maluha, dukkan wata mummuna da shi bawa dai zai aikata, tuktabu lahu bimithliha, za a rubuta mai ne kwatankwacinta. Wannan mai sayyi'a ɗin, mu ɗauka sayyi'a wani abu ne mara kyau. Ya za mu misalin shi? Mari ɗaya ko? To mari ɗaya dai za a yi, ba za a ce a maka 10 ba, ɗaya ne kawai shi kenan, ɗaya kai mari ɗaya. Tunda ai mari mummuna abu ne, ba inda za a ce a mare ka so 10. Ka mari wani, to kai ma an tashi tunda mari ne, mari ɗaya za a yi maka shi kenan. Ba za a ce a yi mai biyu ba ko uku ko a'a, ɗaya tak. To amma ku ga wancan aiki alheri, ɗaya kai 1,000 za ta koma 10, ba ƙasa da 10, sai dai ba ta zama hasana ɗin ba. Sannan kuma ta kai ₦700,000. Nan kuwa ka mari mutum sai a mare ka sau ɗaya. Allah ya kiyaye. Ga hadisi wannan Bukhari ya fitar da cikin kitab, wato Kitabul Iman, shi ma babu husnul islamil mar'i. Hadisin mu na ƙarshe a yau shine hadisi na 81, hadisi Ibn Abbasin radiyallahu anhuma anin nabi sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi aw fima yarwi ar-rabbi azza wa jal qala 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 inna Allaha kataba al-hasanati was sayyi'at thumma bayyana dhalika wa man hamma bi hasanatin falam ya'malha katabaha Allahu lahu indahu hasana kamila wa fa in huwa hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu lahu indahu ashara hasanatin ila 700 dhifin ila adhafin kathira wa man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha katabaha Allahu lahu indahu hasana Kamila. Fa in huwa hamma biha fa amilaha katabaha Allahu lahu sayyi'atan wahida. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab riqaq, babu man hamma bi hasanatin aw bi sayyi'atin. Hadisi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya rawaito daga ubangijinsa, ya zama mai kenan hadisi kudisi. Ƙala, Annabi ya ce, wato ƙala, ƙala Allahu kenan, Allah ya ce inna Allah kataba shi, kuna ganewa? Ƙala ƙala inna Allah kataba alhasanati was sayyi'at. Wato Annabi ne ya faɗi wannan ko a matsayin hadisi kudisi. Lalle Allah ya rubuta hasanat, kyawawa, was sayyi'at, da munana. Summa bayyana zalika, sannan ya bayyana sakamakon kowane. Wa man hamma bi hasanatin, duk wanda ya himmantu, shine ai babin ko, ya himmantu zai aikata wata kyakkyawa, falam ya amalha, sai ya zama kuma bai aikata din ba, katabaha Allahu lahu indahu hasana kamila. To Allah zai rubuta mai ladan wannan kyakkyawa da ya niyya bai aikata ba, za a rubuta mai lada cikakke, hasana kamila. Kaga nan hasana kamila mun ce duk inda hasana take babu ƙasa da lada 10. Kuna ganewa? Ya himmantu zai wani abu mara kyau, sai kuma ya tuna wannan abu bai da kyau, Allah ya hana. Abin afwan, kyakkyawan abu nake so in ce ko? Kyakkyawan abu ya niyyar yi, sai kuma bai sami ba yayi. Amma niyya fa ta gaske, dan kada wani ya je yawaita ce zan kaza zan kaza da baki, ba haka ake nufi ba. Niyya ta gaske, ya himmantu zai aikata, sai kuma bai samu yayi ba, to sai a bashi hasana kamila. Ana yana da mai lada 10 kenan ko? Sannan sai aka ce fa in huwa hamma biha, in kuwa ya himmantu da itan, fa amilaha, kuma sai ya aikata ita wannan kyakkyawa din, katabaha Allahu lahu indahu ashar hasanati. Ashe can da gyara fassara ta ɗazu kenan. Wancan ya himmantu bai ba, za a ba shi hasana kamila ɗaya kenan. Kamar ba ɗazun magana 1000 ba misali, in ya aikata ta zama 10,000 mafi ƙaranci kenan. To in bai aikata ba a nan 1000 za a ba cikakka. Suna ganewa? In ya aikata, ya himmantu ya aikata, to za a ba shi ashara amsaliha, za a ba shi 10,000. Wannan misali muke bugawa, kun gane da kyau? Wannan ɓangare nata kenan. To amma sai aka ce ila sab'imi'ati dhifin, ila adafin kasira. Daga wancan hasana 10 ɗin za a ninninka ya kai 700, kai har ma zuwa ninkin ba ninki mai yawa, wanda kai baka san iyakacin shi ba. Kyakkyawa kai ka himmantu ka baka sami aikata ba, a baka lada ɗaya, 1000 misali. In ka himmantu da ita ka aikata ta, a baka mai lada 10, 10,000 zuwa 700,000 zuwa miliyoyi, Allah kaɗai san iyakacinsu. Allah na son mu da rahama. Cikon hadisin, wa man hamma bi sayyi'atin, wanda ya himmantu wajen aikata mummuna, falam ya amalha, sai ya zan kuma bai aikata ta ba, fa katabaha Allahu lahu indahu hasana kamila. To za a rubuta mashi lada a wurin Allah hasana kamila cikakka. An fahimci wannan? Shi ma fa ka lura da kyau, kada yanzu ka ce kai ta shirin munanan ayyuka marasa kyau, ka ce kuma za ka aikata su ba. A'a, dan me? Ai mummuna aiki ba ma so ka himmantu. Zamanin shaiɗan ne ya fisge wani bawa zai wani mummunan aiki, sai kuma ya tuna da Allah, ya tuna da tsoron Allah. Kun gane da kyau? Sai bai aikata wannan mummunan ba. Kama mutumin da ya je ne ya auka ma 'yar baffansa, ta ce ka ji tsoron Allah, kakka buɗe me wannan rufi da ba naka ba. Shike ne ya tsallake ta saboda tsoron Allah. To kaga za a rubuta mai me? Hasana, lada cikakke za a bashi, kamar ka ce za a bashi 1000 daidai. Fa in huwa hamma biha, in kuwa ya himmantu da itan, fa amilaha, kuma ya aikata wannan mummuna ɗin, katabaha Allahu lahu sayyi'atan wahidatan. To Allah zai rubuta masa mummuna ɗaya tak. Kai, ku da Allah rahama ta Ubangiji. Amma yau shedan ya dinga yaudarar bayi, su ta sayya'a ɗin nan, su ta yi, su ta yi, has ɗai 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 ɗin nan.
Har ta tari ta yawa, mizanin zunubi nauyi na ladancin inda hasana take ba komai in an zo hisabi gobe kiyama. Ina magana? An ce fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Ko? Sana aka ce amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummu hawiya. Ashe kaga sai mu hattara ƴan uwa, Allah na son mu da rahama. Wanda ya himmantu da mummuna, bai tuna Ubangiji ba da tsoronsa har ya je ya auka ma mummunan, to za a rubuta mai zunubi ɗaya ne cikakke. Ba za a ce to a bashi 10 ba, a bashi 20 ɗaya, saboda rahama ta Ubangiji. Kuma can ya himmantu bai aikata ba har ma a bashi lada. Ashe Allah na son mu da rahama ƴan uwa, sai mu lura da kyau irin wannan rahama ta Ubangiji, kuma mu nisanci munanan ayyuka, mu yi maza ayyuka kyawa in mun himmantu ko mu aikata. Ga sunan da yawa, kwanan can aka ce a yi adashin gata ko? Tun watan baya muka tallata a nan, wata 4 yau sun cika daidai. Aka ce adashin gata, an ka ba da 1,000 duk wata, 1,000 dubu zuwa 4,000 kenan. Wancan ya baya, wancan ya baya, a masallaci na muka tara, kowa ya bayar, aka sami mutum 100 nan kaɗai, kila za a sami nawa kenan, dubu nawa? 400,000. Muna da masallatai 29, a ce kowane zai tara 400,000. Kaga nawa kenan ka tara 400,000 sau 29? Masu iya lissafi, nawa kenan kuɗin? Ha? To, 400,000 ne ni dai na ce so 100 so 29. Ha? To kaga da za mu wannan, ina ruwanmu da bara? 100 kawai shikenan ta isa a yi ciyarwa, sallar tarawihi, tahajjud, shikenan. Amma da aka zo aka tallata, ina jin nan masallacin da yana cikin yan gaba-gaba. Ina jin ko an tara ko nawa ne da Malam Abubakar ne ya gaya mana, amma ga can ai ya kafe ko? Ha? Nawa? 126,000. To kaga akwai rarar wajen nawa? 126. Ko rarar 200. Nawa aka tara? 200 aka tara nan? To 200, kaga saura 200, amma nan ɗin wani ya ba da 20, wani ya ba da 10, wani haka dai. Alhamdulillahi, an dai taɓuka ko yan uwa. To gaba irin wannan ya kamata idan ka himmantu da wani aiki alheri, to kaga ka aikata shi. Sai kaga muna ta cin nasara, muna dacewa ko? To tuna ka nuna man lokaci, ina ganin za mu tsaya yan uwa. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada tare, abin da ya kuskure kuma Allah ya gafarta.